Idan ana dara fidda uwa ake, in ana maganar motocin alfarma da kece raini a faɗin Najeriya kaf, babu kamar Ejima Motors Nigeria Limited. Muna da motoci kala-kala na alfarma masu numfashi, galla-gallan motoci na zamani 'yan yayi masu juriya da inganci. Ejima Motors Nigeria Limited mun tsere masa'a kuma mun ɗaran ma 'yan kuci ku bamu. Muna yi wa abokan hulɗar mu oda kama daga gwamnatoci, kamfanoni masu zaman kansu, 'yan kasuwa da sarakuna, har ma da sauran al'umma. Motocinmu na da sauƙi da rahusa, sannan ga inganci. Muna maraba da kowa da kowa. Ma'aikatanmu sun iya tarairayar abokan hulɗa. Kai, abin sai wanda ya gani. Ejima Motors Nigeria Limited muna nan a Area 2, Emeka Anyako Street, babban birnin tarayya Abuja. Ko kuma a neme mu ta lambobin wayar mu kamar haka: 07038842539 ko kuma 09037425484. Ejima Motors Nigeria Limited, wani gari ya fi gaban kunu.
Sunana Muhammad Abdulrashid, ni staff ne na Yelwa College of Medical Science, in a college librarian and as well as ina representing mai gidana, the registrar of the college. Mun fara wannan makarantar na a 2018, wato shekarar 2018 kenan. Mun fara da wannan lokacin, amma yau cikin ikon Allah da yake mun samu jajirtattun ma'aikata da mai wurin nan, mutumin da ya assasa wannan wurin, Allah ya saka mashi da alheri, wanda ke sanadiyan shi mutane da yawa suna samun inda suke samun abin sakawa a bakin salati. Na kuma ya sai ya samu jajirtattun ma'aikata wanda ke sun yi tsaye. Yanzu zan gaya maka, yau muna da kwasa-kwasai guda huɗu wanda ke they are fully accredited da national body na kowane bangarori. Kamar course na farko da muka accreditation shine medical lab, wato ɓangaren masu awon jini, wanda ke registrar na board na wancan lokacin da ya zo nan, shi karan kanshi sai da ya jinjina wa makarantar nan. In fact, da ya ga kayayyakin aikin mu sai ce ya yi mamaki, ya yi mamaki yadda ke da ya biyo, da aka biyo da shi irin hanyar garin nan, ya shigo garin Rijau, ya ga yadda hanyar ke, sai in fact bai taba tunanin zai samu irin wannan kayan aikin da ya samu, bai taba tunanin ta irin makarantar da ma bai taba tunanin zai same ta a wurin nan ba. In fact, a ga ka'idar su ba su gaya wa mutum ko za a ba ku accreditation ko ba za a ba ku accreditation ba, sai sun wuce sannan su turo muku sako. Amma shi kafin ya bar makaranta yana tabbatar muna cewa za mu ba ku accreditation saboda kuna da duk abin da ake buƙata a ba ku accreditation nan.
Sunana MLS Mohammed Bala. Ga wannan makarantar na Yalwa College of Technology, wanda kuma take gudanar da ainihin course ɗin Medical Laboratory Sciences, wanda take training medical laboratory technician. Lokacin da ni na gaya maka, lokacin da zan rubuta na wannan training ɗin, Jos na tafi, wani wuri da ake kira Vom. A Vom ne na yi wannan. To kuma yanzu ga abu a cikin gida. Ka duba distance daga nan zuwa Vom, ga ba kuɗin mota, kuma lokacin ma hankali kwance, ballantana yanzu daga kashi tashi hankula. Saboda haka ni abin da zan ba da shawara ga ainihin iyaye wanda ainihin suke da yara, to ba wai a community ne kawai harka ta kiwon lafiya ba, su jarraba wannan ainihin wannan course din na medical laboratory technician da ake gabatarwa a nan, saboda ainihin ingancinsa, kuma za su ga riba zuwa gaba.
Na biyu, ana community health education and promotion. Shi ma ba zan manta ba, Professor Aina shi ya zo ya muna accreditation da kanshi, registrar na health education and promotion ya zo da kanshi shi ma. In fact, bari zan a taƙaice takaitawa, babu wani bakon da za mu turo, za a turo nan ya zo Rijau, ya zo cikin Yalwa College, bai yi mamakin abin da yake gani ba, saboda bai taɓa tsammanin zai ga irin structure, wannan gine-gine da irin yanayi na koyarwa da walwala da yake gani a cikin Yalwa College. Ba wanda zai tunanin wannan. Alhamdulillah, muna gode ma Allah da wannan. Sai muka zo ɓangaren community health, su ma ga sunan kamar yadda ka gani, komai na gudana daidai, mun yi registration, muna rubuta national. Haka pharmacy, su ne ƙarshe wanda ke muna sa ran insha Allahu wannan shekaran za mu fara rubuta national a pharmacy technician.
Muna da kwararren Wato masu koyaswa. Muna da pharmacist kusan guda uku wayanda suna zuwa a matsayin full time, sannan kuma da part time lecturers. So ta wurin wannan lokacin in sun shigo, suna karantar da wato su dalibai yadda ya kamata. So both wato the theory din da practical. To shi practical nan ne muke suke koyar da, ko kuma in ce muke koyar da su dalibai yadda ake yin wato su magunguna through practical da wasu aspects. Muna musu theory, sannan kuma ana musu practical aspect.
Shekaran farko da muka yi, mun yi MLT, medical lab, mun yi national a 2022, mun yi health education a 2022, mun fara su ma community health a 2022, wanda ke dukkaninsu mun yi jarabawa kuma mun yi gagarumin nasara a jarabawa. Ba yadda za a yi a sai ba a samu wanda ya faɗi ba, amma mafi akasari idan za mu yi jarabawan mu, mukan samu za a yi nasara fiye da kashi 90 da wani abu. Haka ku ga za mu ce mu yi nasara ne gaba ɗinta. Gaskiya muna jinjina ma iyayen yara masu kawo yaransu wannan makaranta. Sa'annan muna kira ga wayanda ba su kawo ba ɗin su dubi yanayin irin kayayyakin aikinmu. Kamar yadda na gaya ma, dududu shekara nawa muka fara running makarantar nan? 2018. Yau in ka duba shekara nawa kenan? Kusan shekara 7 ko? To an muna da courses guda huɗu wanda yake muna rubuta national. Ai duk wani mutumin da yake mai ilimi da basira ya gani a wannan ba wuri ba ne wanda za a ce a ana College of Health kaza, College of Health kaza, suna yaudarar mutane. Wannan ba haka ba ne. Muna kira ga iyayen yara su kawo yaran su Yalwa saboda me? Duba da irin kayayyakin aikin da muka tara. Muna da kayayyakin aiki na zamani.
To a laboratory din zaka ga muna da kayayyakin aiki musamman na zamani. Yanzu kamar wannan laboratory din ka duba, zaka ga gamu da microscope, binocular microscope, ga mu da microtome wanda ake ainihin yankan ainihin sassan jikin mutum kamar tissue haka a gwada a gani, wanda yanzu a nan ni na kai na baka, na yi maka alƙawarin ka zagaya ka gani. In za ka samu irin wannan, ka zo ka gaya mun, saboda babu shi. Dan nan ga irin ainihin su, in ka duba bayana za ka ga irin su microhematocrit, za ka ga ainihin electrophoresis machine, za ka ga su water bath, su ainihin ga sunan dai barkatai, irin su analyzers. Ga munan muna da biochemistry, ainihin muna da semi automatic biochemistry machine. To kuma akwai irin na su hematology microscope, zama na microscopy ne.
In fact, ko bako yau ya shigo makarantar nan, sai ya tabbatar da makarantar nan tana da asibiti, tana da kayan aiki, muna da malamai, akwai jami'an mu ga sunan kala-kala. Muna da professional, kamar yadda na gaya ma, both professional and non-professional, wanda yake in fact hatta da kayan aikin da babu shi a nan asibitocinmu na gari, akwai shi wannan asibiti, saboda muna da department na x-ray, kuma muna da x-ray machine wanda ke baka in x-ray kama a garin Rijau yanzu sai ka je wani wuri, amma nan mu muna da wannan kayan aikin. Abin da ya rage kawai farawa ne aiki muke jira kawai. Duk yaron da ke cikin Yalwa College bai browsing da datan shi, browsing kyauta ne. Muna da wifi wanda yake ba tare da ka biya datan ko sisi. Da abin da ke da wifi shine da ka shiga wurin, in dai you are connected, dama zai kashe maka datan ka ne, sai ka ci gaba 24 hours. Muna da injin kamar yadda ka gani yanzu, ai gari ba wuta, amma ga injin na yana aiki. Muna da solar, wanda wannan solar, wannan wifi din mu network ne 24 hours ne. Kaga abin da ya faru da aka yi da exam na community health a Zuru, sai da aka dawo na Rijau aka ɗauki kayan aikinmu, sannan aka koma, sannan exam ya yi. Wanda yake duk wanda muka suka zo wurin exam ɗinmu na national, dole sai sun jinjina muna da irin tsare-tsare da tanadar da muka yi ma Yalwa College. Ana son ɗalibi wanda ke waje yana so ya accessing Yalwa College, da website ɗinmu za www.yalwacollege.org. Zan maimaita: www.yalwacollege.org.
Rijau Hausa TV isa wancan ke waƙar ku, fatan hairi nake, Allah ya karo dan kwan zumunta.
Rijau Hausa TV isa.
Kamar kullum, sunana Dan Dolo. Jama'a, A ci gaba da kallon Rijau Hausa TV, ta shahara wurin kawo muku abubuwan ban dariya, cashewa, bargajewa, sannan kuma yanda ake ɗaukan shirin fina-finan Hausa. Kai dai kasance da mu, ka sha mamaki. Alƙur'an.
Rijau Hausa Isa na biya ta.
Jawa Hausa TV isa wancan ke waƙar ku. Fatan khairi muke, Allah ya ƙaro danƙon zumunta.
Manuniya. Rasulu annabina, manzo na Muhammadu da Rasulullahi dan Amina. Rabbi ka sanya alihai har da sahabbai na ya baituka na. Rabbi tsare mini harshen waƙa na karya min mugunta.
Jawa Hausa TV isa wancan ke waƙar ku. Fatan khairi muke, Allah ya ƙaro danƙon zumunta.
Manuniya. Manuniya.
Malam da Hausa.
Alaikum. Ya gida?
Ya gajiya, ya aiki? To ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Kai, bana an yi haci.
Wallahi bana alhamdulillah.
To.
Wallahi bana kayan noma sun yi kyau.
Komai alhamdulillah.
Bana wallahi an yi haci. Amma sai dai babban barazanar wallahi kayan masarufi su suka yi tsada, Malam Tanimu.
Ai dole kayan masarufi ya matsala. Yanzu kariba nawa ake sayar da fetur? Nawa gas yake? Dakon kayan masarufi ya yi tsada domin an ƙara ma gas kuɗi.
To Malam Tanimu, ya za mu yi da tsadar rayuwar ga? Babban madogara guda, Malam Tanimu, wallahi mu koma ma Allah.
Shine magana gaskiya.
Don Allah ko koma mai ya isan mai.
Shine kawai mafita. Komai yanzu ya riga ya lalace. Zumunci gaba ɗaya babu shi yanzu kwata-kwata. Sai ta waya. Dama ta waya dai muke kira a ji daɗi. To yanzu an ƙara kuɗin mai, an ƙara kuɗin data, an ƙara kuɗin kati.
Don duk inda haka tsanani wallahi sauƙi na nan tuwa ga Allah.
Na Sokoto, abin da talakawa ke so ba shi gwamnati ke yi ba. Abinda gwamnati ta ga dama take so shi take yi.
Kai ka haɗi kuma gare ka mun ka jiya.
Kai baka haɗi ba?
A ni ba ruwana.
To ka ji tsoron haɗi ne?
Gare ka an ka jiya.
To ni na haɗi.
Ni ba ruwana.
Kuma sako ya kai.
Yara na can Najeriya na.
To ni na haɗi. Sako ya kai.
Manuniya, manuniya.
Manuniya, manuniya.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ajaju.
A'a, a karwaɗa.
Ajaju, barka da warhaka. Bismillahir rahmanir rahim.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Ya gajiya?
Ya iyali?
Ya aka ji da jama'a?
Lafiya lau.
Ya lokaci?
Lafiya To alhamdulillah.
To ya haƙuri? Ya yara?
Kalau kalau. Ya na ganka kai kaɗai ba tare da honorable ba?
Wato abin da ke ciki hajiya, na zo ne in sanar da ke abin da ake ciki. Kasancewa kin san halin da ni ke ne uwar ɗaki na.
Na'am.
To bai yiwuwa in ga abin da zai cutar da ke kuma in ƙyale. Ba tare da wani ɓata lokaci ba nake na garzayo. Saboda muna tare da honorable a asibiti.
Asibiti?
Halin da ake ciki, mun je gwadi.
Na'am.
Kan maganar wata yarinya da yake tare da ita. Yarinyar nan wata rana na je asibitin Magajiya. Na samu wannan yarinyar a layi na masu karɓar maganin cutar abin nana.
Abun nana?
To shi yasa na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, bari in zo in sanar da ke kada mu cutu.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ta wajiya.
Na gode sosai. Zai zo ya same ni. Na gode, baka taɓa kamin labari mai daɗi irin na yau ba, kuma ka cancanci goro mai tsoka.
To abin da ke ciki hajiya, na ga an je gwadi an kore ni. Yanzu haka ban san abin da ake sakamako ya bayar ba. Shi yasa na ce to bari in zo kada in ƙasa a gwiwa, baki san abin da ake ciki ba, na ce zo in sanar da ke.
Me raba ni da shiyo gidan nan sai Allah. To ga
Na gode, na gode. Allah
A gaida gida. A gaida gida.
Na gode Allah kada a ce ni na
fa. A insha Allah ba zan faɗa ba, Na gode.
Na gode, na gode. Sai an jima.
Na gode.
Yawwa.
Iye, watanni ma za a dukulkule ta baibai zai zo ya same ni.
Manuniya, manuniya, manuniya.
Yawwa, munafikin Allah. In na je gida matanka ta ce baka nan, yanzu ba ga ka ba. Ina kuɗi na? Kuɗi? Na.
Barka da ya gajiya, ya aiki? Alhamdulillah. Ya hidindimu, ya al'amura?
Alhamdulillah.
Na san za ka yi mamakin ganin mu a wannan lokaci.
Ai wani rabu ina sauraron ku.
Ba iyaka dai ba wani abu ba ne yasa na ce bari mu yi tattaki mu zo wajenka, sai don mu tabbatar da wasu maganganun da muka ji a cikin gari.
Na.
Abin da yake faruwa, na je a cikin gari an ce kai kake ɗaukan nauyin tafiyar Malam Rabo dangane da siyasar da take tasowa a halin yanzu. Shi na zuciya na nake gaya ma kaina, ai ni ne ya kamata a ce mun zo mun haɗa hannu da kai mun tafi tare.
Saboda ni ne a ainihin kansula mai ci a yanzu wanda ya kamata idan ƙarfi kake ne zama za mu haɗa, to za mu haɗa mu tafi tare domin mu tsira tare. Amma ba haka ba, me za ka yi malam Rabo? Me za ka yi malam Rabo? Eh? Alhaji, ka zo mu haɗa hannu mu tafi tare domin mu tsira tare.
Gaskiya ne.
Ka ji abin da ya kawo ni wajenka. Eh.
Gaskiya ne wani rabu.
Na'am.
Tahiyar malam Rabo ita nike yi yanzu. Saboda ka taka rawan gani, ka yi gwamnatin mun ga tafiyarka. Talakawa ba irin kukan da ba su yi a game da tahiyanka. Saboda haka mun aje ƙafa, mun aje ƙafa, mun yi tsaye akan tahiyar malam Rabo.
Alhaji Garba kuɗi ƙasa.
Na'am.
Abin da nake so da kai. Kai ba yaro ba ne.
Gaskiya ne.
A cikin garin nan kowa ya san ka.
Gaskiya ne.
Kana da kima da mutunci a idon mutane.
Gaskiya ne.
To bai kamata a ce ana ganin ka kana tafiyar siyasan yara ba.
Gaskiya ne.
Yaran nan ba su da mutunci, ba san darajar mutane ba, ga rashin kunya. Eh? Sannan yaran nan da ke tafiya tare da 'yan ta'adda, a ce a same ka cikin wannan tafiyar siyasa. Abin da nake so in baka shawara, yadda kake da kima a idon mutane, ka yi amfani da hankalinka da shekarunka. Ka zo mu haɗa hannu ƙarhi da ƙarhi mu tafi tare.
To abin da nake son in gaya muku.
Na'am.
Magana ɗaya nake yi. Idan na aje ƙafafu na ce kai ne, kai nake yi. Saboda haka tahiyar malam Rabo ita ce a kan gabana.
Na'am. Amma abin da nake so.
A karaɗa.
Na'am.
Ka bashi kawai. Alhaji Garba kuɗi ƙasa ko?
Shine.
Ka tuna, ina son ka ƙara tunawa, ko kuma in ka ci gida ka ƙara tunani akan wanga maganan da na gaya maka. Amma ka ce ka aje ƙafa wuri ɗaya bai yi ba. Amma in ka ce haka za mu ta yi, to shikenan. Ga fili aka ce ga mai doki. Amma magana na ƙarshe da nake so in gaya ma, ka tuna fa kai ba na nan ba ne.
Tabbas ni ba na nan ba ne.
Na'am. Muna da dama, muna da yancin da za mu bi hanyoyi domin ganin mun dagula duka al'amuran da kake son ka ainihin kake shiryawa. Don haka tun ma kafin dare ya yi maka, mu zo mu tafi tare.
Honorable, na ci damana, na ci rani, in Allah ya yarda damanan ma zan ƙara cin ta ne.
To ka sani muna da iko, muna da ƙarfi da za mu tankwara abubuwa su zo yadda muke so. Amma ba za mu yi haka ba. Na tunatar da kai.
Assalamu alaikum. A'a. Uwar gida, uwar gida. Ba ki jin sallama ne?
Ina ji, wa alaikum assalam.
Ya aka yi ne na haka kin ɗaɗɗaure, lahiya dai ko?
Kai kenan baka da aiki, baka dawowa cikin lokaci. Daga mitin sai kana nan an tsaye da kai nan, an tsaye da kai nan.
Ya ba haka ba ne uwar gida. Kin san mu 'yan siyasa. Ai hidiman jama'a namu ne. Baban da lokacin ki yanzu ba ga na shigo gida ba. Kin ga ita maryaya ta saba, amma dai ki yi haƙuri. Yanzu ga ni na shigo ai.
Na yi haƙuri. Amma kada a sake.
A'a, ba za a sake.
Wanga shi ne ƙarshe.
Yanzu duk ba wannan ba. Mu je ciki ki bani abinci in ci.
Dama abincin ya kawo ka. Kawo ka shi ke tafe da kai.
A'a, ba abinci ya kawo ni ba. Ke ma kin kawo ni. Amma dai kin san yadda yunwa take. Eh? Yi haƙuri yanzu dai mu je. Kin san yunwa. Na gaji. Yawwa. Awa to ke ba.
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu.
Lahiya lau wallahi.
Ya iyali.
Alhamdulillah.
Kaga addu'a ga da muka daɗe muna roƙo. Allah ya ansa mana ita.
Wata addu'a kuma malam?
Umar Bago.
Eh, dan Dan amana.
Gwamnan Neja. Wallahi shi ya ba da kwangila daga Kontagora zuwa Rijau.
Alhamdulillah.
Daɗin ƙarawa ma ka sani har da asibitin nan na Magaji ya ba da kwangilanta.
Labarin da na ji, ainihin waɗanda suka ɓata makarantar suka yi gine-gine cikinta. Har su ya ce kowa ya kwashe, hilin makaranta ake buƙata.
Yanzu haka.
Domin a gyara wannan asibitin.
Ikon Allah, to kaga addu'ar da muka daɗe muna yi Allah ya karɓa mu.
Ka san shi wanga gwamnan shi ya san kishin talakawa.
Gaskiya ne, ni na shaida haka.
Ni ma ba a taɓa gwamnan Neja irin wanga ba.
Wallahi
Saboda gwamnan gaya ɗan arziki ne, ɗan amana. Wagga tahiyan in akwai Gambo gidan chief, wallahi tahiya inda shi akwai nasara.
To alhamdulillah, ai mu mun yi son masu son kishin Rijau.
Manoniya, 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 manoniya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Manoniya, manoniya, manoniya.
Wai da ka ji ni na ce ka ƙyale? Ƙarya kake, kana nan cikin gidan. Bari cikin gidan zan shiga.
Manuniya, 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 manuniya.
Allah zo zo.
Manuniya.
Yau ba mai raba da kai.
Manuniya.
Ban yi. In baka bani ba za mu je inda za a san mini.
Manuniya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranki shi daɗe. To, ga kayan nan ko?
Ina ka tsaya tun ɗazu muna ta faman jiran ka.
To, wallahi mashin ɗin da na hau. To an sami matsala ne ta yi faci.
To tun da kai baga neza ne da ba za ka samu wata mashin ka hawo ka kawo mana kayan cewa ne.
Sai akwai ƙarancin ƙarfi, a yi haƙuri dai hajiya.
Ƙarancin ƙarfi na me?
A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Sai yanzu za ka kawo mana wanga cewa ne tun ɗazu muna ta faman jiran ka.
A yi haƙuri hajiya, a yi haƙuri.
Manuniya. Manuniya.
Ba wannan yaɗi ne.
A ba yaɗi ba ne hajiya.
Ƙarya zan maka.
A lallai yaɗi ne kuwa. Yaɗi ne, Allah huci zuciyanki hajiya. To ga alayyahu.
Ka so mana ka kawo mana alayyahu, ina kayan haɗin shi? Ba tumatur ba kuli-kuli. Haka kawai sun dirkin shi. Ka san inda ka koma da shi.
A yi haƙuri, Allah ya huci zuciyanki.
Wani a karaɗa ban san unhwanin zaman ka da honorable ba. A ce kana ɗan gaban goshin honorable, amma komi naka babu dai abun kai gida. Komi shiriri ce. To ko dai yana baka kuɗi kana kai ma wasu mata ne?
A ina, na isa.
A'a Karaɗa, a'a bai bai yiwa.
Na isa. Ai bai isa ba wallahi gaki. Wallahi gaki ba da za a kai wasu mata ai.
A'a, kana kai ma wasu mata kuɗi ka karaɗa.
Ai baki sani ba hajiya, tun da Allah ya haɗa ni da ke shikenan tuta na ta gushe, wala in ba ke ba ba wata. Ai ke ce ta farko, ke ce ta ɗaya. Wallahi ba wata in ba ke ba.
Manuniya, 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 manuniya. Manuniya, manuniya, manuniya.
Alhaji barka dai.
Barka dai.
Ya hidiman jama'a?
Alhamdulillah.
Ya iyali, ya haƙuri da mu?
Alhamdulillah honorable.
Alhaji, na zo ne akan maganan taro da za mu yi. Eh, na jama'a, ka san mun kira taro na ƙungiyoyin matasa da na mata da jama'an gari gaba ɗaya. Shine na ce to bari in zo in same ka in tuna ma da ya kamata tsare-tsaren da sauransu, yadda za a duk wanda ya zo wurin nan zai koma gida da murna.
Honorable, har lokaci yayi.
Ai lokaci yayi Alhaji.
Honorable, abin da nake so ka gane, mu ko nawa ne za mu kashe game da waga tahiya, za mu iya kashewa saboda ci gaba muke so na al'umma na ƙasarmu kuma gabaki ɗaya. Yanzu ina son a je a min list ko nawa ya kama ka zo ka kawo.
To ba matsala. Na gode.
Ba da.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Ha, masu gida.
Na'am.
Hajiya lafiya kike zama har baki bacci ba kusan ƙarfe 10.
Ta ina zan kwanta, ta ina na ɗan bacci? Wallahi, tallahi, Alhaji baka zama ba tare da mun je asibiti an yi gwaji ba.
Hajiya wai lafiya kike kuwa?
Lafiya kenan shi ya kawo haka.
Wai me yake faruwa ne a gida?
A duk abin da ke faruwa mu je asibiti, in mun dawo sai ka zauna.
To me ya kawo magana asibiti?
Ina na sani.
Ok, to wato abubuwan da nake tunani suna faruwa a gidana sun tabbata.
Kamar me?
Wasu ke zuwa suna kama ki wani magana a kaina kuma yau Yau komai ya tabbata cewa kin ɗauki magana da ake gaya miki.
Su ake kawo mini magana. To ni dai duk abin da zaka faɗi ka
To ga mini in je ki mini falla falla an je asibitin me za a yi?
Falla falla. Mu dai je asibiti.
Idan ana dara fidda uwa ake, in ana maganar motocin alfarma da ke raini a faɗin Najeriya kaf babu kamar Hijima Motors Nigeria Limited. Muna da motoci kala-kala na alfarma masu numfashi, galla-gallan motoci na zamani 'yan yayi, masu juriya da inganci. Hijima Motors Nigeria Limited mun tsere masa'a kuma mun ɗaran ma 'yan kuci ku ba mu. Muna yi wa abokan hulɗar mu oda kama daga gwamnatoci, kamfanoni masu zaman kansu, 'yan kasuwa da sarakuna, har ma da sauran al'umma. Motocinmu na da sauƙi da rahusa, sannan ga inganci. Muna maraba da kowa da kowa. Ma'aikatanmu sun iya tarairayar abokan hulɗa. Kai, abin sai wanda ya gani. Ejima Motors Nigeria Limited muna nan a Area 2, Emeka Anyako Street, babban birnin tarayya Abuja. Ko kuma a neme mu ta lambobin wayar mu kamar haka: 07038842539 ko kuma 09037425484. Ejima Motors Nigeria Limited, wani gari ya fi gaban kunu.
Sunana Muhammad Abdulrashid, ni staff ne na Yelwa College of Medical Science. Ni ne college librarian and as well as ina representing mai gidana, the registrar of the college. Mun fara wannan makarantar na a 2018, wato shekarar 2018 kenan. Mun fara da wannan lokacin, amma yau cikin ikon Allah da yake mun samu jajirtattun ma'aikata da mai wurin nan, mutumin da ya assasa wannan wurin, Allah ya saka mashi da alheri, wanda ke sanadiyan shi mutane da yawa suna samun inda suke samun abin sakawa a bakin salati. Na kuma ya sai ya samu jajirtattun ma'aikata wanda ke sun yi tsaye. Yanzu zan gaya maka, yau muna da kwasa-kwasai guda huɗu wanda ke they are fully accredited da national body na kowane bangarori. Kamar course na farko da muka accreditation shine medical lab, wato ɓangaren masu awon jini, wanda ke registrar na board na wancan lokacin da ya zo nan, shi karan kanshi sai da ya jinjina wa makarantar nan. In fact, da ya ga kayayyakin aikin mu sai ce ya yi mamaki, ya yi mamaki yadda ke da ya biyo, da aka biyo da shi irin hanyar garin nan, ya shigo garin Rijau, ya ga yadda hanyar ke, sai in fact bai taba tunanin zai samu irin wannan kayan aikin da ya samu, bai taba tunanin ta irin makarantar da ma bai taba tunanin zai same ta a wurin nan ba. In fact, a ga ka'idar su ba su gaya wa mutum ko za a ba ku accreditation ko ba za a ba ku accreditation ba, sai sun wuce sannan su turo muku sako. Amma shi kafin ya bar makaranta yana tabbatar muna cewa za mu ba ku accreditation saboda kuna da duk abin da ake buƙata a ba ku accreditation nan.
Sunana MLS Mohammed Bala. Ga wannan makarantar na Yalwa College of Health Technology, wanda kuma take gudanar da ainihin course ɗin medical laboratory sciences, wanda take training medical laboratory technician. Lokacin da ni na gaya maka, lokacin da zan rubuta na wannan training din, Jos na tafi, wani wuri da ake kira Vom. A Vom ne na yi wannan. To kuma yanzu ga abu a cikin gida. Ka duba distance daga nan zuwa Vom, ga ba kuɗin mota, kuma lokacin ma hankali kwance, ballantana yanzu daga kashi tashi hankula. Saboda haka ni abin da zan ba da shawara ga ainihin iyaye wanda ainihin suke da yara, to ba wai a community ne kawai harka ta kiwon lafiya ba, su jarraba wannan ainihin wannan course din na medical laboratory technician da ake gabatarwa a nan, saboda ainihin ingancinsa, kuma za su ga riba zuwa gaba.
Na biyu, ana community health education and promotion. Shi ma ba zan manta ba, Professor Aina shi ya zo ya muna accreditation da kanshi, registrar na health education and promotion ya zo da kanshi shi ma. In fact, bari zan a taƙaice takaitawa, babu wani bakon da za mu turo, za a turo nan ya zo Rijau, ya zo cikin Yalwa College, bai yi mamakin abin da yake gani ba, saboda bai taɓa tsammanin zai ga irin structure, wannan gine-gine da irin yanayi na koyarwa da walwala da yake gani a cikin Yalwa College. Ba wanda zai tunanin wannan. Alhamdulillah, muna gode ma Allah da wannan. Sai muka zo ɓangaren community health, su ma ga sunan kamar yadda ka gani, komai na gudana daidai, mun yi registration, muna rubuta national. Haka pharmacy, su ne ƙarshe wanda ke muna sa ran insha Allahu wannan shekaran za mu fara rubuta national a pharmacy technician.
Muna da kwararren wato masu koyaswa. Muna da pharmacist kusan guda uku wayanda suna zuwa a matsayin full time, sannan kuma da part time lecturers. So ta wurin wannan lokacin in sun shigo suna karantar da wato su ɗalibai yadda ya kamata. So both wato the theory din da practical.
To shi practical nan ne muke suke koyar da, ko kuma in ce muke koyar da su ɗalibai yadda ake yin wato su magunguna through practical da wasu aspects. Muna musu theory, sannan kuma ana yi musu practical aspect.
Shekaran farko da muka yi, mun yi MLT, medical lab, mun yi national a 2022, mun yi health education a 2022, mun fara su ma community health a 2022, wanda ke dukkaninsu mun yi jarabawa kuma mun yi gagarumin nasara a jarabawa. Ba yadda za a yi a ce ba a samu wanda ya faɗi ba, amma mafi akasari idan za mu yi jarabawan mu, mukan samu za a yi nasara fiye da kashi 90 da wani abu. Haka ku ga za mu ce mun yi nasara ne gaba ɗayanta. Gaskiya muna jinjina ma iyayen yara masu kawo yaransu wannan makaranta. Sa'annan muna kira ga wanda ba su kawo ba ɗin su dubi yanayin irin kayayyakin aikinmu. Kamar yadda na gaya ma, dududu shekara nawa muka fara running makarantar nan? 2018. Yau in ka duba shekara nawa kenan? Kusan shekara 7 ko? To an muna da courses guda huɗu wanda yake muna rubuta national. Ai duk wani mutumin da yake mai ilimi da basira ya gani a wannan ba wuri ba ne wanda za a ce a ana College of Health kaza, College of Health kaza, ko suna yaudarar mutane. Wannan ba haka ba ne. Muna kira ga iyayen yara su kawo yaran su Yalwa saboda me? Duba da irin kayayyakin aikin da muka tara. Muna da kayayyakin aiki na zamani.
To a laboratory din zaka ga muna da kayayyakin aiki musamman na zamani. Yanzu kamar wannan laboratory din ka duba zaka ga gamu da microscope, binocular microscope, ga mu da microtome wanda ake ainihin yankan ainihin sassan jikin mutum kamar tissue haka a gwada a gani, wanda yanzu a nan ni na kai na baka, na yi maka alƙawarin ka zagaya ka gani. In za ka samu irin wannan ka zo ka gaya mun, saboda babu shi. Dan nan ga irin ainihin su, in ka duba bayana za ka ga irin su microhematocrit, za ka ga ainihin electrophoresis machine, za ka ga su water bath, su ainihin ga sunan dai barkatai irin su analyzers. Ga munan muna da biochemistry, ainihin muna da semi automatic biochemistry machine. To kuma akwai irin na su hematology microscope, zama na microscopy ne.
In fact, ko bako yau ya shigo makarantar nan, sai ya tabbatar da makarantar nan tana da asibiti, tana da kayan aiki, muna da malamai, akwai jami'an mu ga sunan kala-kala. Muna da professional, kamar yadda na gaya ma, both professional and non-professional, wanda yake in fact hatta da kayan aikin da babu shi a nan asibitocinmu na gari, akwai shi wannan asibiti, saboda muna da department na x-ray, kuma muna da x-ray machine wanda ke baka in x-ray kama a garin Rijau yanzu sai ka je wani wuri, amma nan mu muna da wannan kayan aikin. Abin da ya rage kawai farawa ne aiki muke jira kawai. Duk yaron da ke cikin Yelwa College bai browsing da datan shi, browsing kyauta ne. Muna da wifi wanda yake ba tare da ka biya datan ko sisi. Da abin da ke da wifi shine da ka shiga wurin, in dai you are connected dama zai kashe maka datan ka ne, sai ka ci gaba 24 hours. Muna da injin kamar yadda ka gani yanzu, ai gari ba wuta, amma ga injin na yana aiki. Muna da solar, wanda wannan solar, wannan wifi ɗinmu network ne 24 hours ne. Kaga abin da ya faru da aka yi da sitting exam na community health a Zuru, sai da aka dawo na Rijau aka ɗauki kayan aikinmu, sannan aka koma a sannan exam ya yi. Wanda yake duk wanda suka zo wurin exam ɗinmu na national, dole sai sun jinjina muna da irin tsare-tsare da tanada da muka yi ma Yelwa College. Ana son ɗalibi wanda ke waje yana so ya accessing Yelwa College, da website ɗinmu za www.yelwacollege.org. Zan maimaita, www.yelwacollege.org.